Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umma, alhamdulillahi, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya halicce mu a 'yan adam kuma ya sanya mu muka zama musulmai. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala muna roƙonsa ya ƙara tabbatar da digadiganmu a kan musulunci. Allah kuma ya taimake mu da taimakonsa. Alhamdulillahi al'umma, muna yi muku godiya ga dukkanin wanda suke sauraronmu da mutanen da suke kallonmu a duk inda suke. To muna yi muku fatan alkhairi, kuma alkhairin Allah ya je gare ku. To alhamdulillahi, wato wannan falala ce ta istighfari, falalar istighfari. Istighfari abu ne mai falalar gaske, domin a dukkanin al'amura gaba ɗaya, to istighfari yana daga cikin jigo, saboda falalolinsa suna da yawa. A cikin falalolin istighfari, idan ƙunci ya dame ka, to ka tunkari istighfari. Idan wata damuwa ta dame ka, ka tunkari istighfari. Idan kana addu'a abubuwa sun ci kurkuɗe, addu'a kake, addu'a kake, shiru kake ji, to ka kama istighfari. Idan bala'i ya dame ku a gari, to ku kama istighfari. Idan ma'aikatarku aka yi ta rikici, to a kama istighfari. Idan wasu abubuwa na rayuwa suka jagulewa mutum ya rasa ina zai sa kansa, to ya kama istighfari. Dukkanin abin da yake na damuwa ne, to istighfari yana maganinsa. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah subhanahu wa ta'ala yana son mutane masu yawan istighfari. Kuma yana son mutane wanda suke tsarkakewa, wato su ne masu yawan faɗin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Saboda haka istighfari ba ƙaramin al'amari ba ne. Don haka muna jan hankali ga 'yan uwa, lallai a kama istighfari ƙwarai da gaske. Musamman a cikin waɗannan kwanaki na Zulhijja, saboda waɗannan kwanaki suna da daraja, daraja mai ƙarfin gaske. Saboda haka a yi ƙoƙari a tsaya tsayin daka a kai insha Allahu ta'ala. Sannan bayan haka, wannan istighfari da muke so mu bayar sai an jajirce, amma in an jajirce ɗin za a ga da kyau insha Allahu. Ana so mutum ya kasance a kullum kwanan duniya a samu ka yi istighfari 12,000. 12,000 ake. Ana so a yi kwana 12. To insha Allahu duk wata damuwa da aka tasa a gaba, to Allah zai maganin abin. Abin da ya sa shi istighfari yake, wato shi ko da a jefa kake ko kuma an yi maka wani abu na sihirce-sihirce da sauransu, to in dai ka tsaya tsayin daka a kan shi, Allah zai kawo ma mafita. Sakamakon wasu abubuwan na asrarai idan ka yi su, in dai a jefa kake ko kuma ido yayi yawa akan harkokinka ko baki yayi yawa, to za ka yi ta addu'a ka ji shiru abin ya ƙi tabbata. To amma shi in dai ka tsaya tsayin daka a kai, to za ka ga Allah ya warware maka. To wannan shine dai kaɗan daga cikin falaloli na istighfari. Saboda haka ko da mutum bai kai 12n ba, to lallai ana so a yawaita yinsa.
Allah zai taimake mu insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya jagoranci lamuranmu, ya yi mana afuwa, ya sa mu gama lafiya. Dukkanin buƙatunmu gabaki ɗaya Allah ka biya mana. Allah ka sada mu da dukkanin alkhairanka duniya da ƙiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.